Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Salatu tasbih. Gaskiya a wannan zamanin ba mu da wani uzuri da za mu dinga ƙin yin salatu tasbih. A yadda zamani ya zama ya lalace, saɓo ya zame mana kamar numfashi. To gaskiya ba mu da hanzari da za mu dinga ƙin yin wannan sallar, salatu tasbih ko salatu tasabih. Ita wannan sallah wato sallah ce mai ɗumbin falala wadda wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ba da ita. Nafila ce wanda asalin yadda al'amarin ya zama shine Sayyidina Abdullahi ɗan Abbas, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara masa yadda, wato shine yayi tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a kanta. Shi dai ya zo ya kawo ƙaran zunubai ne, ya kawo ƙaran zunubai wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa ya bashi wani abu da zai yi wanda zai yi. To shine sai Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan sallar, ya ce masa: ya Amina, bana ma baiwa ba, bana maka kyauta ba, bana maka tagomashi ba. Ya ce wato bana aikata maka wasu tadodi guda 10 ba, idan ka aikata haka, ku ji nan ƴan uwa, idan ka yi su, gafarallahu laka zambaka, Allah zai gafarta maka zunubanka, awwalahu wa akhirahu, na farko da na ƙarshe, qadimahu wa hadithahu, tsoho da sabo, khada'ahu wa amdahu, da wanda kai da kuskure da wanda kai kana sane ka san saƙo ne amma ka aikata, saghirahu wa kabirahu, babba da ƙarami, duka in kai wannan abun Allah zai gafarta maka. Sirrahu wa alaniyatahu, da zunubin da kai ka ɓoye da wanda kai a bayyane a gaban mutane. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ga sunan abubuwan da zaka yi. Yace kai sallah raka'a huɗu, a ji da kyau ƴan uwa, sallah raka'a huɗu, kowace raka'a zaka karanta Fatiha da sura, surar da ka so. Idan ka idar, kowace kai idan kai in ka ɗaga kai kabbara kai Fatiha kai sura, to ba sai ka tafi ruku'u ba, to kar ka tafi ruku'u, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, sai ka faɗa sau 15, sannan sai ka tafi ruku'u a farkon raka'a kenan. Idan ka tafi ruku'u sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha wallahu akbar kafa 10 a ruku'u, sai ka ɗago daga ruku'u ka yi hamdan kathiran ɗayyib, rabbana walakal hamdu hamdan kathiran ɗayyiban mubarakan fi, kafin ka tafi sujada sai ka kuma tsayawa, sai ka kuma yin 10. Idan kai 10 to sai ka tafi sujada. Idan ka tafi sujada sai ka kuma faɗan tasbihan nan 10, sai ka ɗago daga sujada sai ka kuma yin tasbihan nan 10, sai ka koma sujada sai ka kuma yin tasbihan nan 10, sai ka ɗago kanka daga sujada, to ba miƙewa za ka yi ba, sai ka zauna. In ka zauna sai ka kuma yin 10, wannan zaman da ake cewa zalsatul istiraha, sai ka kuma yin 10. In ka lissafa za ka ga ka samu tasbihi 75 a raka'a guda ɗaya. To daga nan sai ka miƙe. Idan ka miƙe sai ka kuma yin Fatiha da sura, sai ka yi tasbihin 15 kan ka tafi ruku'u. Sai kuma ka tafi ruku'u 10, ka ɗago daga ruku'u 10, ka tafi sujada kai 10, ka ɗago daga sujada 10, ka koma sujada 10, ka zauna zaman tayya, bayan ka ƙare tayya ka ƙara yin 10, sai kai sallama, kaga ka samu tasbihi 150. Sai ka kuma komawa ka kuma yin raka'a biyu irin yadda kai wannan ɗin nan, shi ma zaka samu 150, zaka samu tasbihi 300 kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka samu dama wannan sallar ka yi ta kullum, in baka samu dama ba duk juma'a ka dinga yi, in baka samu dama a wata kai so ɗaya, in baka samu dama a wata so ɗaya ba to ka yi ta duk shekara so ɗaya. Yace kai in baka samu dama ba a rayuwarka ka yi ta so ɗaya. Yan uwa, alal aƙalla dai duk sati mutum ya dinga yin wannan sallar, dan yadda zunubai suka zame mana, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke hana amsa mana addu'a, wato zunubai. To dole sai mun dinga ɗauko ayyuka wanda suke na kankare zunubai muna yi dan a ruguje mana zunubanmu, sannan mu dinga samu addu'o'inmu suna shiga. Wannan ita ce salatu tasbih. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.